Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya amshi ibadun mu, ya sanya mu daga cikin bayin shi ‘yantattu. A baya mun tsaya ne a inda hankalin Baffa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba Abban Ramlat ya saka Baffa ya ɗauko Agla suka saka a mota. Dada da Amina da Rahama suka shiga motar sai asibiti, yayin da aka bar Aisha da Ummi. Hannunsu daga Yayin da aka bar Aisha da Ummi ba su san me ke faruwa ba. Ba don ransu ya so ba suka wuce gida, sai dai don sun kasance gidajensu na nesa da su Agla. Ga shi ba su san time ɗin dawowarsu ba. Salmat ta daɗe da shiga aji sai ta tuna cewa suna da Umdatul Ahkam. Ta manta ta a gida kuma Malam Mustapha kashi yake badawa idan baka da littafi. Excuse ta ɗauka ga malamin da ke ajin nasu da sunan za ta je ta yi fitsari da saurin da take tafiya. Burinta kawai ta kai gida sai ga wani ɗan jagaliyar unguwar wanda ake cewa Baba. Ya sha gabanta ya ce, "Ke ƙanwar 'yar iska, ɗiyar makwaɗaita, ina za ki je hakan kina ta sauri? Na samu labarin cewa yayarki budurcin da ta kyautar kafin aure shi ya sa aka fasa aurenta." Bai ida ba Salma ta samu sa'a ta wanke fuskar shi da wawan mari wanda ko ita kanta bata san ya aka yi ba, kawai ta ji hannunta a kumatun shi. Ga shi ba wani tsawo ke gare shi ba, amma ba wada ba ne. Nan da nan hankalin mutane ya dawo kansu, kowa yana mamakin ƙarfin halin Salmat, wasu kuma rashin kunyarta saboda ta mari namiji. Wata ƙatuwar ashar ya kwaso ya dire tare da wanke Salmat da mari biyu lafiyayyu, abinka da ɗan daba. Ba ƙaramin shigar Salmat marin ya ba, sai da ta kai ƙasa. Ƙasar ta ɗiba ta watsa masa a ido, ta rarumo dutse ta wangala ta kwaɗa masa shi a kai, jini ya ɓalle, shi ko ya shaƙe ta da ƙyar take da ƙyar aka rasa ya shaƙe ta aka rasa mai amsar ta, babu mai son shiga Baba ya haɗa da shi. Ga shi dama unguwar suna tsoronsa, sai ga 'yan sanda sun biyo ta wajen. Ga shi saman titi ne, an yi taron ganin 'yan sanda. An yi taro ganin 'yan sanda, kowa ya watse aka yi gefe aka bar Baba da Salmat wacce ta ci wuya ta sha shaka, shi kuma jini zuba kawai yake a kan shi. Da ƙyar 'yan sanda suka ƙwaci Salmat a hannun shi suka zuba su a mota sai police station. Fa'iza da komai ya faru gabanta ta ruga da gudu ta je ta faɗa wa Inna Saude cewar 'yan sanda sun kama Salmat. Ba shiri Inna ta saka mayafi. Dada na magana ko tsayawa sauraron ta bata yi ba, ta wuce kamar guguwa. Za ta fita sai ga Anwar ya kawo Mama Karima da Ramlat. Ko ta kansu bata bi ba ta yi wucewarta ta tara a daidaita sahu, domin yau sai dai a yi wacce za a yi tunda ya marar mata ‘ya. Sai ya san ya taɓo wa kansa masifa idan dabanci yake taƙama ya zo ƙarshe. Ganin halin da Inna Saude ta fita ga kuma Dada tsaye ya saka Mama Karima tambayar Dada abin da ke faruwa. Dada ta sanar da ita tana cewa ta ji ana cewa 'yan sanda ne suka kama Salamatu. Su yi sauri su je can police station ɗin domin da ganin Saude ba harkar hankali za ta yi ba wallahi. A police station bakin Salmat bai mutu ba duk da cewar ta ji jiki har dai da ta ga Baba yana ba wa inspector cin hanci. Rigima ta zama sabuwa. Ɗan sandan har da kama ta ya saka a cell wai ba ta da tarbiyya da mutunci. Ta ce waɗanda suka koya maka cin hanci Ta ce waɗanda suka koya maka cin hanci ba su samu damar koya min tarbiyya ba. Ta buga tsaki tana hararar shi ta ƙara cewa an dai yi asarar kuɗin tara da kuɗin makaranta tunda ba za a iya tsare gaskiya ba sai an yi cuta. Allah ya sawwaƙe. Kalamanta sun tunzura ɗan sandan, ya zage ta, ta ce ba dai ita ba, ya san da wa yake. Cikin fushi ƙaramar yarinya na son raina mishi hankali ya saka aka fito da ita a cell ɗin. Ya ɗaga hannu da niyyar marinta sai ga Inna Saude ta iso. Yana wankawa Salmat mari, ita ma ta wanka masa. Abin da ya matuƙar saka 'yan sandan a shock matuƙa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta juyo kan Baba wanda har an masa dressing inda Salmat ta ji masa ciwo. Ta wanke shi da mahaukacin mari har biyu kamar yadda ta samu labarin ya yi wa Salamatunta.
Cikin tsananin mamaki ɗan sandan ya ce, "Ni kika mara, Saude?" Ta ce, "An mare ka, Lawali. Ai ba yau faru ba. Me yasa ka mari ‘'yata? Ɗan sanda ne ni fa, ko ɗan Fir'auna ne kai?" Kallon sergeant ɗinsa ya ce a kulle masa Saude. Kallon su sai tana zare ido. Billahi lazi duk wanda ya kuskuren zuwa wurina sai na nuna mai wace ce Saude. Al'amarin ya ƙazanta yayin da duk wanda ya yo gun Inna Saude sai ta sakar masa naushi kamar wata 'yar wrestling. Ana cikin hakan su Mama Karima suka iso police station ɗin. Yayin da ɗan sandan ganin sun kasa kama Saude ya bincike hannun Salmat ya watsa ta a cell karo na biyu. Babu yadda ba su yi ba ya saki Salmat ya ƙi. Ƙarshe abin sai da ya kai kan DPO, nan aka shiga tambayar ba'asin abin da ya haɗa. Ana cikin bayanin abin da ya faru, Baba ya faɗi abin da ya ce wa Salmat. Ai ko bai ƙarasa ba ya Anwar ya kai masa mugun bugu, take faɗa ya kaure a police station ɗin. Da ƙyar aka janye Anwar. Abu ƙarami ya zama babba, domin kuwa rigimar ta kai har da kiran mahaifan Kabir tunda ɗansu ne silar komai. Mama Karima ta ce yau sai an kawo ƙarshen wannan abun, domin duk ɗan iskan da ya sake jifan ‘yarta da miyagun kalamai, wallahi kotu ce za ta raba su, ko yanzun ma duk sai ta maka ‘yan iskan a kotu. Al'amari ya yi ƙamari abu tun ƙarfe 5 har bayan isha'i. Baba ganin da gaske suke sai sun kai abin kotu saboda ƙazafin zinar ya ce ba shi kaɗai ba ne, ga wanda ya gaya masa abu, ga wanda ya gaya mishi. Abu da guda-guda 'yan sanda sai shigowa unguwar suke ana kama mutane. Da aka kama abokanan Auwalu suka ce shi ya faɗa musu, shi kuma da aka kamo shi ya faɗi sunan Hindatu. Hindatu ta so yin taurin kai, amma tana ganin lamarin ya wuce wasa ta ambaci sunan innarta. Case ɗin ya ɗau zafi domin fa Mama Karima da Inna Saude sun dage kan cewa sai an je kotu, babu makawa. Cikin Inna Laure ya ɗuri ruwa ba kaɗan ba, domin ita ba jahila ba ce, ta san hukuncin ƙazafin zina. Nan take ta bayyana cewar Maryama ce ta saka ta yin hakan. Maryama ce ta saka ta yin hakan ta biya ta. Ya Anwar ji yake kamar ya shaƙe ta har lahira. Dama ko kaɗan jininsa bai haɗu da nata ba. Inna Saude kuwa ji take yi kamar ta lakaɗa musu mata dukan tsiya na ha'intarta da cin amanarta da ta yi. Mama Karima kuwa ikon Allah ya hana ta cewa komi. Abban Kabir ya ba da address ɗin gidan su Maryama, aka je aka taho da ita da mahaifiyarta. Ƙememe ta ƙaryata Inna Laure, ta ce ita bata ma san ta ba. Nan rigima ta kaure domin Inna Laure ita ma ba kanwar lasa ba ce. Ganin Maryama na son fitar da kanta ta bar ta a ruwa. Nan da nan ta fara ba da labarin haɗuwarsu da Maryama. Faɗa ya so ya kaure tsakanin Hindatu da Maryama. Sai zage-zage suke kamar dangin maguzawa. Mamaki duk ya ƙara rufe iyayen Kabir ganin irin matar da ɗansu ke aure. Musamman Abban Kabir, duk wani iskancin Maryama sai dai Umma ta samu labari. Ba gani take ba, ko fuskar Maryamar ma ba za ta iya tantancewa ba a matsayinta na matar ɗanta tilo. To a ina ma ta ganta? Dama Inna Saude na da cikin tana ciki da Maryamar nan, ita ma ta fara maida mata martanin cin kashin da ta yi mata a asibiti. Idanun Maryama sun rufe, ummanta na kwasar ta, amma ina. Ta biye wa Inna Saude, dama kuma hakan ne burin Inna Sauden, ta zubarwa da Maryama mutunci ta kuma tona mata asiri. Hakarta kuwa ta cimma ruwa, domin kuwa maganganun da bai dace ba ta faɗa ba duka ta faɗa. Sai da Abban Ramlat da Baffa suka je police station, da ƙyar aka kashe wannan case ɗin tare da gargaɗi mai tsanani, sannan duk abin da ya samu Agla to Maryama za a kama, domin ta ɗau alwashi da yawa a police station ɗin dangane da Agla. Inna Saude sai da aka ci ta tara dangane da marin ɗan sandan da ta yi a cikin police station. Sai misalin ƙarfe 10 suka samu damar fitowa daga station ɗin. Inna Saude sai kallon banza take watsawa Inna Laure tana kwafa. Ba ƙaramin tashin hankali kowa ya yi ba, musamman Mama Karima, Anwar da Salmat. Jin cewar an kwantar da Agla a asibiti sun so zuwa, amma Baffa ya kwantar musu da hankali tare da ba su haƙuri, domin ko da sun je ba barin su shiga gunta za a yi ba. A wannan lokacin kawai su yi mata addu'a. Bari mu waiwaya Dr. Aliyu Haidar da Dr. Aishat Cikin amincewar Ubangiji ya kammala course ɗinsa da zai yi ɓangaren heart. Lafiya tun yana wata 4 a ƙasar ya gane cewa ana bibiyar shi. Ko da ya bincika, Cingom ce, wato Dr. Aishat. Ba tare da ya bari ta gane cewa ya gano tana ƙasar ba ya share ta. Sometimes idan tana ɗan nesa da shi ta tsare shi da kallo, duk sai ya takura. Ya rasa yadda zai yi da wannan yarinyar da ta ƙi barin shi ya sha iska. Ko ina yake, a kowace ƙasa ko gari, sai ta bi shi. Wannan abun ko matarsa albarka kamar wani ɗanta. A cikin ransa yake cewa, anya wannan matar tana da lafiya? Sometimes sai ya ga kamar ba zuciya a ƙirjinta. Gaskiya idan ya koma Najeriya sai ya yi checking ɗinta ya gani. Amma kuma ta ya mutum zai rayu ba zuciya? Gaskiya tana buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa. In banda baya son ta takura masa, da a nan ƙasar zai saka ta ga likita. Wata ni'imtacciyar iska ya shaƙa a lokacin da ƙafarsa ta taka ƙasarsa Naija. Ya yi missing ɗin gida ba kaɗan ba. Tsawon shekara ɗaya baya nan, direct gidan ummansa ya wuce da ke nan Abuja. Ya yi missing ɗinta sosai, yana matuƙar son ta fiye da mahaifiyarsa. Kamar yadda take son sa fiye da komai nata. Kwanansa 3 a nan Abuja, misalin 4 o'clock ya wuce garin Kano. Katafaren palace ɗin mahaifinsa, wato Alhaji Muhammad Ahmad Mai Zinare. Part ɗinsa ya wuce ya watsa ruwa ya sallah, duk jin jikinsa yake a gajiye saboda tafiyar motar da ya yi. Amma haka ya daure ya shiga part ɗin mahaifiyarsa. Haɗuwar wannan falon ba a magana, ko falon matar shugaban ƙasa albarka. Ba ƙaramin farin ciki Ammi ta yi da ganinsa ba, shi ma hakan. Sun ɗau lokaci mai tsawo suna fira yayin da take tambayarsa ya ya baro ummin tasa. Ya ce tana lafiya, ta ce a gaida ke. Ta ma kira phone ɗinki ba ta samu ba. Oh, wallahi wayar na hannun baby Amna ne. Tun da suka fita ita da yake wayarta ya samu matsala.
Kallon agogon hannunsa ya yi ya ga time, sannan ya ce, "Okay, kenan nan ta zo, shi yasa ban ganta ba a can. Tunda Ummi ba ta barin ta shegen yawo, shi yasa ta yi hijira nan yadda za ta samu damar yawo. Ka fara ko? Ya yi kyau. Ka sani ba za ku takura wa baby ba, idan ba haka ba ka tattara ka koma inda ka fi wayo."
Langwaɓe kansa ya yi sannan ya ce, yanzun fa na iso har kin fara korata, Ammi. Eh, na ji. Ba dole na kore ka ba, da zuwanka za ka fara takura yarinya da saka mata ido. Ni kaf rayuwata ban taɓa ganin mace mai shegen yawo irin matarka ba. Wai ma tana ina, ba tare kuka zo ba ne? Shafa kansa ya bai ce komi ba. Allah shi gaba ɗaya ya manta da ita tun last wayar da suka yi almost 2 months or 3. Ba tambayar ka nake ba, ka min shiru. Sorry, ba tare muke ba, tana Abuja. Okay. Da fatan ita ma tana lafiya. I think so. Suna cikin magana wata daddaɗar murya ta yi sallama tana ƙyalla kyawawan idanunta a cikin makeken falon. Bata ƙarasa sallamar ba idanuwanta suka yi mata tozali da wanda ke zaune saman kafet kusa da ammanta. Jan birki ta yi ta tsaya yayin da kyakkyawar yarinyar da ke a bayanta ke cewa, "Cutie, what's wrong with you? Kin zo bakin hanya kin tsaya." Ta ƙarasa maganar in low tone kuma a rarrabe. Lokacin idanuwanta suka yi mata tozali da abin da Cutie ta gani. Yayin da matashin saurayin da ke bayansu yake cewa, "Dalla move ko na yarda waɗannan kayan naku a nan." Yana kallon shopping bags ɗin da ke hannunsa, "Look at your face, kamar kun ga dodo. Ba behavior ɗinku da ban sani ba, ku bar wannan wasan kwaikwayon. Wannan watan ba April ba ne, kuma na san ya Lion baya ƙasar bare ma." Bags ɗin hannunsa ne suka zube, maganar da ya tashi ta maƙale a maƙoshinsa. Ga shi ba halin tserewa tunda har ya ji voice ɗinsa, shi kenan ya kaɗe. Cutie ta kalli yarinyar da ke kusa da ita ƙasa-ƙasa ta ce, "Ke, yaushe wannan yayan naku ya dawo ne?" Ta ƙarasa tana yamutsa fuska. Wani shegen kallo yarinyar ta watsa mata sannan ta ce, "Lallai ma Amna. Je ki tambaye shi, na san ba tare muka fita da ke ba."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.